أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma tururuwa yana cikin abin da Allah ya wa tururuwa da shi, takan yi ma'ana masarauta, takan kaba unguwa da jama'a masu yawa, kamar yadda kudan zuma yakan yi. Kurin bambanci, ita kudan zuma akwai sarauniya wadda ita ce gaba da kowa, su kuma tururuwai akwai manya amma ba sa mulki kamar na kudan zuma kamar yadda aka ambata, amma sukan yi gidaje. Dan an samu wani daga cikin masu bin kwakwaf, cikin masu bincike, ya zo zai yi bincike a kan gidan tururuwa, domin kun ga a nan abinda tururuwar ta ce, udkhulu masakinakum, ku shige gidajenku. To da ya zo yana bincike sai ya gano tabbas abinda Alkur'ani ya faɗa, duk inda ka ga tururuwa to za ka samu gidanta ba ɗaya ba ne. Dabarar da ya samu dalma ya narkar da ita, ya narkar da ita ta narke. Sai ya zo gidan tururuwa ɗin sai ya zuba ta. Da ya zuba ta ta tafi, sai da ya ga gidan ya cika sai ya ƙyale. Da kun san za su tada daga baya ta haɗe ta dunkule guri ɗaya. Bayan ta dunkule sai ya zo da abin ma'ana haƙawa, yana haƙawa, yana haƙawa, yana haƙawa, sai ya ga yadda wannan abin ya tafi, wannan dalmar ta tafi ta daskare. Sai ya ga nan ta yi hanya, ta yi can, an yi kamar nan wani gida ne haka, can ta miƙe, nan ma wani gida ne haka, nan ma. Da ya tashi ciro ta sai ya ciro ga gidaje ne daban-daban daban-daban daban, sako-sako. Ta nan ya gane ashe gidan tururuwa ba ɗaya ba ne. Idan ta shiga ramin to yi take, nan akwai ɗaki na suwana ne masu aiki kaza, nan ɗaki ne na tara abinci na masu aiki kaza, nan guri ne na manya, nan guri ne na maza, nan guri ne kuma kowane gida akwai hanyar da ake bi. Har wani malami yake cewa ka duba kai yanzu in zaka gida ka kira mai zane ya zana maka, ita waye bata wannan ilimin na zane? Allah ne ya bata. Ma'ana a cikin gurin da ta sai ta gida wanda ya fi faɗin masallacin nan, kuma kowane gida akwai hanyar da za a bi a kai. Kuma in ta tashi daga nan inda muke, idan ƙarshen masallaci za ta je a can abin da za ta yi yake, ta san hanyar da za ta bi ta je a cikin gidan a wannan ƙasa ɗin. Don haka a nan shi yasa Alkur'ani ce udkhulu masakinakum, ku shige gidaddajin ku, ba gida ɗaya ba. To da suka yi bincike suka gano lallai abin da Alkur'ani ya faɗa haka tururuwa take yin wannan. Tururuwa tana cikin dabbobin da Allah ya ba su hikima ta tara abinci, takan ma'ana shaƙi ƙanshin abu kuma ta je ta ɗauko shi. Idan ta je in yayi mata nauyi ba za ta iya ba, takan koma ta kira 'yan uwanta sai su zo su taya ta su ɗauka. Har wani mutum yana ba da labari, Ibn al-Qayyim ya ka labarin, ko Ibn al-Qayyim ko wanda daga cikin malamai ya ka labarin wani mutum da ya zo ya ajiye wani abu, sai tururuwa ta zo da ta ga wannan abin ba za ta iya ɗauka ba kuma tana buƙatar shi, sai yana kallo sai ta tafi. Da ta tafi sai ya ga ta dawo da tururuwai 'yan uwanta, kafin ta zo sai ya ɗauki abin. Da ta zo ta yi duru-duru a gurin ta rasa, sai ta koma. Da ya dawo ya sake ajiye abin, sai ta sake dawowa ita wannan tururuwar ta farko. Da ta ga abin ba za ta iya ba ta koma, sai ta kirawo 'yan uwanta, kafin ta zo sai ya ɗauki abin. Da ta zo ta sake duru-duru ta rasa. To wani abin mamaki da ya faru, da ta zo karo na uku da su, sai ya ga sun kewaye ta, sai ya ga sun kashe ta. Menene? Suna tuhumar ta da ƙarya. Ya za a ki kira mu har sau uku mu zo mu tadda babu abin a gurin? Sai ya gane cewa wannan abin da suke mata hukunci ne na cewa ta yi ƙarya, don haka suka kashe ta. Idan tururuwa ta ɗau ƙwaya ta abinci, tana ɗaukan ƙwayar gero ko ta masara ko ta wani abu, to in ta tafi da shi gidanta sai ta farfasa shi take ajiye shi. Hikimar haka, idan ta ajiye shi yadda yake to zai fito, da ruwa ya dake shi zai fito, to sai ta farfasa shi. Akwai ƙwayar da in an raba ta biyu baya hana ta tsiro, to sai ta raba ta huɗu. Duk ta san wannan, waye sanar da ita? Allah maɗaukakin sarki. To don haka akwai abubuwan mamaki a tare da wannan ƙwaro na tururuwa.